أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. APC! Nasara! Nasara! Najeriya! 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 Maru Bungudu! Maru Bungudu! Maru Bungudu! Hello? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma tsohon mataimakin gwamna na jihar Zamfara, mai girma tsohon kakakin majalisa na jihar Zamfara, mai girma shugaban jam'iyyarmu na APC na jihar Zamfara, masu girma shugabannin jam'iyyarmu na Bungudu Local Government da Maru, sauran al'umma wanda lokaci ba zai ba ni dama in kira kowa ba, ina masu gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko, ina amfani da wannan dama in jajanta ma al'umma garin Maru bisa ga ibtila'in da aka samu shekaran jiya, wanda ya zama sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyi da kuma ɗimbin al'umma da aka ɗauka. Wannan ba shi ne na zuwa na farko ba a wannan gari na Maru, kuma ba shi ne na farko ba a yankunanmu na Bungudu da Maru da ma jihar Zamfara baki ɗaya. So muna addu'a, duk wanda ya rasa ransa, Ubangiji Allah ya masa rahama, Ubangiji Allah ya ji kansa. Dukiyar da muka yi hasara, Ubangiji Allah ya mai muna da dubunta. Wayanda ke hannun wayannan miyagun mutane, Ubangiji Allah ya masa mahita. Kuma ina kira gare mu, mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma idan mun samu lokaci mu zanki ziyartar su, muna musu addu'a, muna musu fata alheri. Ina son yi amfani da wannan dama in faɗa ma waɗansu mutane cewa ni ɗan Bungudu da Maru ne, kuma an shiga garin Maru ya yi sau 60 a cikin shekara 2, kuma na je garin Maru ba iyaka, amma har yanzu ba ku je jaje ba, amma kuma kuna cewa wai akwai matsalar tsaro, ba za a yi taro a raba mutane al'umma su dawo. So ina so in shaida maku, ku saurare ni ku ji, wallahi, tallahi, billahi, rantsuwar musulmi annan. Wallahi, tallahi, billahi, rantsuwar musulmi annan. Duk wanda shehi jagora ya tsugunna ya haihuwa, Matawalle ya rene shi, kai ka yi tunanin wannan mutum na da tsoro, ka san baka da hankali. Kamar yadda muka sani, wannan taro da muka yau ba taro ne na gangamin siyasa ba, taro ne na taimaka ma al'ummar mu a matsayin ina wakilin su. Kuma ga su can kusan sana'a 23 za mu ba mutum 3,290 tallafi. Kuma duk hukumar da ka sani a Najeriya mun rubuta mata takarda, ta san da halaccin zaman mu, ta san da halaccin taron mu. So ina so in faɗa muku, duk wanda bai bi Allah ba, duk wanda bai tsare dokokin Ubangiji ba, kuma bai tsare dokokin constitution da ya ce ya dogara gare ba, na rantse da Allah da Annabi ko saurare ne ba sake. Kuma taro in dai na kaddamar da ba da tallafi ne ga al'ummar da nake wakilta, yanzu an ka sa ɗan ba, yanzu an ka fara. Saboda haka tunanin mai tunani ya kauce. Saboda haka ina kira gare mu cewa jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce mai son zaman lahiya. Kowa ya san da haka. Ba mu takalar faɗa, ba mu jan rigima, amma wallahi an ka takale mu, an ka ja mu, To mu ko muna kai goron gayyata kuma ya cika a shigo. Saboda haka mun samu labarin abin da ka faruwa, mutanen mu sun baro daga Gusau, an tare su, ana saran su, ana buga musu motoci. To ba komai, ku yi hankuri, za mu bi kadi, amma adashi ne aka zuba, adashi ne, adashi ne, akwai na kwashe shi in Allah ya ta. Da ƙarshe ina kira ga wanda aka ba wannan tallafi su yi amfani da shi in Allah ya so yarda. Muna fata Allah ya sa mai albarka, kuma daga nan zuwa baɗi, kuma yadda kuka sani, za su kai suna tallafa ma wasu. Ina godiya ta musamman ga jagororinmu guda biyu, mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, bisa ga taimako da ƙwarin gwiwa da yake bani a koyaushe. Wajibi ne in yi godiya ga takwaransa, His Excellency Bello Muhammad Matawalle, minista na tsaro. Jiya na yi wata addu'a, nace Allah shi ya kai abin da ya ga dama, kuma shi kawai da ya so da ya kaddari Minista Bello Matawalle an kai shi environment ko an kai shi finance, da ba a yi kiɗin da waƙar ba. Amma yanzu kowa ya sa mu zuba zuwa no'o. Saboda haka ina godiya ta musamman ga duka manyan baki. Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya mazumunci. Wannan matsala ta tsaro, Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya muna maita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.